Tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wa badaɗinsa Annabi Ibrahim alaihi salam inda ɗakinsa yake, kana ya nuna masa ta yadda zai yi ya gina shi. Sannan ya umarce shi da ya tsarkake shi daga shirka da gumaka, ƙazanta, najasa ta zahiri da ta ɓoye. Shekaru aru-aru, Musulmai ba su gushe ba suna ba da kulawarsu matuƙa game da Haramaini masu alfarma. Tsarki ya tabbata ga sarkin da ya sanya ɗakinsa wajen bautan mutane da kuma aminci. Suna kai kawo gare shi, su dawo daga gare shi, sannan su kasance kuma suna ƙishirwan komawa. Zukatan masoya suna maƙalƙalewa a ɗakin masoyinsu yayin da ya jinginawa kansa shi. Yayin da aka furta musu ɗaki mai alfarma, shauƙi na ɗibansu, kuma a dukkan lokacin da suka tuna nisansu da shi, sukan zub da hawaye. Haƙiƙa Allah ya karrama ƙasar Haramaini mai tsarki, ta yadda ta zama burin zukata, kuma ya zama wani waje da Musulmai ba su gushe ba suna girmama shi suna kuma alkinta shi. Tun kiran Annabi Ibrahim alaihi salam har lokacin da Allah zai gaje ƙasar da abin da ke cikinta. Tashi daga nusantarwar gwarazan jagorori, Allah ya kare su, na gabatar da manya-manyan abubuwan hidima ga alhazai bayin Allah, ya sa shugabannin masu hidimtawa masallatan biyu masu tsarki na Maka da na Madina, da ɓangaren kula da tsafta da shimfiɗar masallaci mai alfarma suka yi riƙo da faɗar Maɗaukakin Sarki: "Ka tsarkake ɗakina tamkar kundi," don ya zame musu shaidar girmamawa da ɗaukaka, kuma ya ziga su su ci gaba da hidimtawa a kowane daƙiƙa ba tare da jinkirtawa ba. Suna amfani da na'ura irin ta zamani da fasahar Bature, waɗanda suka dace da hidimtawa daɗaɗɗen ɗakin Allah. Ana lura da ƙwarewar jagororin da sa idonsu wajen kula da tsafta da shimfiɗar masallacin mai alfarma. Lallai hidimtawa miliyoyin alhazai da masu umra da ke cunkushe a waje ɗaya kuma a waje guda yana buƙatar ƙoƙari da jajirtaccen aiki da nazari na tsanaki da sa ido mara yankewa a zuwan kowane daƙiƙa. Don haka hukumar kula da shimfiɗa da tsafta na amfani da kadararta na horarrun ma'aikata, yayin da a yanzu haka akwai kimanin sama da 200 na masu hidima na dindindin da ke ƙarƙashin hukumar. Bugu da ƙari, akwai ma'aikata sama da 2,700 maza da mata, da masu sa ido maza da mata kimanin 260, da shugabannin shiya 100 maza da mata da suke aiki ƙarƙashin wannan hukuma. Ana karkasa ayyukan nasu ne zuwa kashi huɗu a tsawon awa 24 a kowace rana. Har ila yau, wannan hukuma ta samar da kayayyakin aiki irin na zamani domin aiwatar da ayyuka mabambanta a cikin masallaci da kuma harabarsa, inda aka keɓe motoci guda 40 masu aiki da lantarki da motoci guda 120 domin zubar da shara. Bugu da ƙari, akwai motoci guda 60 domin wanke cikin masallaci da harabarsa. Za a iya dunƙule aikin hukumar kula da shimfiɗa da tsafta kan wanke shimfiɗa da kula da ita, da kuma zubar da shara da sa ƙyalli da kuma turare. Yanda ake wanke masallacin Harami sau huɗu a kowace rana, tun daga filin ɗawafi har izuwa sa'ayi da kuma dutsen Safa da ma harabar waje, da wanke wajajen shan ruwa da kuma wajajen alwala, da sabulai na zamani sau biyar a kowace rana. Su kuma banɗakuna, waɗanda adadinsu ya kai aƙalla kimanin 14,000, duka ana wanke su sau huɗu a kowace rana.
Duk da dandazon mutane a kowace daƙiƙa a kullum a kakar azumi da hajji, ba su taɓa dakatar da aikin tsafta ba, kuma ana aiwatar da ayyukan ta yadda ba za a takurawa alhazai da masu umra ba. Kuma ana aikin ne cikin wani irin salo mai ƙayatarwa a cikin ƙasa da mintuna 30. Kuma ana wanke bango da ƙasa da matattakalai da kuma hanyoyin shige da ficen masallaci, da kuma gadojinsa da hasumiya da ƙofofi, da ƙawan masallacin da filoli, da kuma tsaftace magudanan ruwa, da fesa masa turare da kuma maganin ƙwari. Tazarar filin da ake wankewa a kowane fita na zagayen tsafta yana kaiwa aƙalla kimanin mita 700,000. Kuma tazarar za ta ƙara ninkuwa ne bayan an yi sabon gyara, yayin da za ta kai mita aƙalla 1,800,000. Wanke Ka'aba. Ƙarƙashin kulawa ta musamman daga Khadimul Haramain Sharifain, ana wanke ta ne har sau biyu a kowane shekara. Kuma ana wanke ta ne da ruwan da aka haɗa da turaren furanni da kuma turaren oud da aka haɗa shi da ruwan Zamzam mai albarka. Ana haɗa su ne a ƙwaryar tagulla da aka ƙera musamman saboda wannan aiki. Masallaci mai alfarma baibaye yake da shimfiɗu, wanda adadinsu ya kai kimanin 30,000, wato shimfiɗu koraye na alfarma, waɗanda ake tsaftace su a kuma feshe su sau uku a kowace rana. Kuma an keɓe musu wani gurin wanki na zamani don wanke dadduman masallacin da fasaha irin na Bature. Kowace dadduma tana bin matakai biyar ne a wajen wanke ta da kuma tsane ta. Da farko ana farawa ne da kakkaɓe mata ƙura, sannan sai wanki, sannan kuma a kai ta inda za a busar, sa'an nan a baje ta a tsakar rana. A ƙarshe kuma sai a kalmashe ta a sake bin ɗinkin jikinta. Matsakaicin yawan sharar da ake fitarwa a cikin kowace rana yakan kai kimanin adadin tan 25 a ranakun da ba cikowa. Yakan kai kimanin tan 90 a rana ɗaya a lokacin kaka. Wannan hukuma ta tanadi abun zuba shara kimanin 2,000 na roba da na ƙarfe domin tara sharar cikin masallacin mai tsarki da ma wajensa. Kamar yadda suka tanadar da leda wacce ake sa takalma a kowane mashiga da yake masallacin. Ana ƙarar da leda aƙalla miliyan 2 a kowace rana a lokacin kaka. Ita wannan hukuma tana aikin ƙyalƙyale ƙofar Ka'aba da Maƙama Ibrahim, da fitilun da'irar Ka'aba da ƙofofi, da duroyin aji Ƙur'ani da adon masallaci, da kuma ƙyalƙyale ƙarafunan da ke raba hanya da suke cikin masallacin da wajensa. Ana shafe Ka'aba da kuma Hajarul Aswad da turare, tare da Multazam da Rukunul Yamani, da mafi kyawun turaren oud da na furanni a kullum. Haka zalika ana shafawa alhazai oud da turaren wuta. Ana feshe dardumai da hanyoyi da turaren furanni. Yawan turaren da ake amfani da shi yana kai kimanin lita 2,000 a kowane wata. Wannan hidima da ake bai gushe ba, ana yin sa har yau cikin yardar Allah. Babu ta yadda za a fara shi har a ƙare ba tare da dafawa ta Ubangiji ba. Sa'an nan kuma da dafawa na jagorori na gari waɗanda suke alfahari da hidimtawa masallatai masu alfarma, da kuma kula da sa ido na ko da yaushe daga mai girma shugaban majalisar kula da masallacin Makka da kuma na Madina, da mai girma mataimakinsa ta ɓangaren kula da masallaci mai alfarma, da kuma gwagwarmayar ma'aikatan da suka riƙe hidimtawa ɗakin Allah, da ƙoƙari wajen hidimtawa baƙin Allah, Kusanci da biyayya, ibada da ɗaukaka a gari mai alfarma. Manzon Allah, tsira da amincin Allah a gare shi, yana cewa, wannan al'umma ba za ta gushe cikin alkhairi ba, muddin tana girmama wannan alfarma haƙiƙanin girmamawa. Idan suka ƙyale shi kuma suka yi buris da shi, za su halaka. Imamu Ahmad da Ibn Majah suka fitar da shi. Ibn Hajar ya ce hasanun ne. Ku tsarkake ɗakina.